Ina yabo a gare ka ya Allah, sarki ya tabbata a gare ka, ban san yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci.
Al'ummar yankin na Matuzgi cikin ƙaramar hukumar Talatan Mafara sun yi kukan kura ne suka tasar ma waɗannan ɓarayin daji har suka yi nasarar hallaka kusan 37 daga cikinsu. Jaridar Daily Trust ta ba da labarin cewa lamarin ya faru ne a Larabar makon nan da misalin ƙarfe 2 na rana, ido na ganin ido, bayan da ɓarayin dajin suka je ƙauyen domin satar mutane. Bayan sun je akan babura suka fara harbin kan mai uwa da wabi. A nan ne fa mutanen garin suka yi gangami suka tunkari ɓarayin, aka yi ta ba ta kashi na kusan sa'a guda a tsakani. Da ɓarayin dajin suka zo ta suka fara ja da baya da niyyar tserewa. Wata majiya da ta nemi a sakaye sunanta daga ƙauyen ta ce bayan ɓarayin dajin sun nemi tserewa ne kuma mutanen garin suka shirya musu kwanton ɓauna suka kashe na kashewa. Majiyar ta ce mutanen garin da ƙarfin hali haɗe da bindigoginsu samfurin harba ruga suka tunkari waɗannan ɓarayin daji har Allah ya ba su wannan nasara akan 'yan ta'addar. Dagacin garin Matuzgi, Alhaji Ciroma Muhammad, ya tabbatar da faruwar lamarin, inda ya ce akwai mutanen gari uku da suka rasa rayukansu ta dalilin wannan artabu. Ya ƙara da cewa mutanen ƙauyukan da ke makwabtaka da Matuzgi sun tabbatar da cewa sun ga 'yan bindigar na kwasar gawawwakin mutanensu da aka kashe a bisa babura. Alhaji Ciroma ya ce karo na 13 kenan da ɓarayin dajin suka kai hari a ƙauyen na Matuzgi. Ya ce ko a makonni 2 da suka gabata sai da ɓarayin suka saci mutane 23, mafi yawancinsu mata ne daga ƙauyen da suka nemi kuɗin fansa naira 150,000 kowace domin fansar waɗannan mutane. Bayan biyan kuɗin, mutane bakwai kacal aka sako musu, har yanzu sauran na can a hannunsu. Wata majiyar ta tabbatarwa da DW Hausa cewa makamancin hakan ta faru a ƙauyen Magamar Diddi ta ƙaramar hukumar Maradun a jihar ta Zamfara, inda 'yan bijilante suka hallaka ɓarayin daji da suka yi yunƙurin kai musu hari. DW Hausa, Abdullahi Garbajani.
DW Hausa, Hausa, Hausa.
Ku saurari wannan labarin da zai haskaka muku yadda ake wofantar da tunaninku musamman a social media, yadda ake yada propaganda a tsakaninku domin a sabbaba yaƙi a tsakaninku, a wargaza muku ƙasarku. Wani bawan Allah ne ya ɗauko ragonsa ya hanyar kasuwa domin ya je ya sayar da shi. Yana cikin tafiya a hanya sai ya karo da barayi guda huɗu. Waɗannan barayi sai suka fara gulma a tsakaninsu ya za a yi su sace wannan ragon. Sai suka yi plan cewa za su rarrabu. Ɗaya zai can gaba ya zauna, ɗaya kuma zai je tsakiyar hanyar ya zauna, ɗaya kuma zai je can gaba ya zauna, ɗaya kuma je ƙarshen hanyar ya zauna. Haka kuma suka aiwatar. Wannan bawan Allah yana cikin tafiya sai iso wurin barawon farko. Wannan barawon sai yake ce masa, haba bawan Allah, ka rasa abun da zaka ɗora wa igiya a wuya sai kare kana tafiya da shi, ai ba a ma wa kare haka. Sai ce, wa ya ce ma kare nake tafiya da shi, rago ne fa zan je kasuwa na sai da shi. Sai ce, wannan ne ragon, lalle kana ruwa. Sai wannan mutum ya ci gaba da tafiya har ya iso wajen barawo na biyu. Buɗan bakin barawo na biyu shi ma sai yake ce masa, haba bawan Allah, za a ka ɗaura kare kana tafiya da shi? Sai ce, ha'a, baka gani ne ragona ne fa zan kai shi kasuwa an sai da shi. Barawon nan sai ya shiru ya ƙyale shi. Sai ya ci gaba da tafiya, amma kuma kokonto sai ya fara kama shi. Ya sake juyawa da kyau ya kalli wannan rago, ya ga cewa fa rago ne ba kare ba. Yana cikin tafiya har ya iso wajen barawo na uku. Barawo na ukun shi ma sai ya sake maimaita masa abun da waɗannan barayi guda biyu suka maimaita masa. Daga nan kawai fa sai shiga sake-sake ya fara tunani. Ya juya ya jawo ragon nan ya shashafa shi, ya kalle shi da kyau, ya tabbatar da cewa fa rago ne. Sai ya ci gaba da tafiya amma cikin kokonto na cewa kai ko dai matsala na samu ne kam. Har ya iso kan barawo na huɗu akan wannan hanya. Yana isowa kan wannan barawo shi ma sai ya maimaita masa abun da ƴan uwansa suka faɗa masa. To a wannan karo fa wannan bawo Allah sai ya tabbatar da cewa fa yanzu kare yake tafiya da shi ba wai rago yake tafiya da shi ba. Ya ce wa ransa, domin babu yanda za a ce mutane guda huɗu su yi haɗaka akan abun da ba gaskiya ba. Duk yanda aka yi ni ne na samu matsala. Buɗan bakin wannan bawan Allah sai ya kora kunya da hauka yake cewa, oh, ashe ma dai kare na ɗauko. Ka gani na rasa me yake damuna ma gaba ɗaya wallahi. Me zai yi? Sai sun ce igiyan nan a wuyan wannan ragon nashi, tsammanin sa cewa kare ya ɗauko. Yana.
Sun ci wannan rago sai ya gudu. Su kuma waɗannan barayi suka zaga, suka je suka kama shi, suka tafi da shi, suka sayar, suka raba kuɗin a tsakaninsu. Shi kuma wannan bawan Allah ya koma gida, ya je shi na ta laluɓa ragon shi, bai gani ba. To ina zai gani kuma bayan an wofantar da hankalinsa, an wofantar da tunaninsa? A yanzu sai dai shiga da na sani. Wallahi yanda kuka ga an wofantar da tunanin wannan bawan Allah ta hanyar propaganda, haka wasu suke ƙoƙarin wofantar da tunaninmu, musamman ma a social media. Duk yanda ake cikin damuwan nan, ake cikin yunwa, ake cikin rashin tsaro, to wasu wannan ya tsole musu ido, a hakan gani suke zaman lafiya muke, kwanciyar hankali muke ciki. Saboda haka dole sai sun samu wata ƙofa sun haddasa yaƙi da rashin zaman lafiya a tsakaninmu. Akwai waɗanda suna nan yanzu haka suna ta ƙoƙari, suna ta yaƙi, suna ta bitin tunanin ku, ku gani ma kuke kamar taimakon su suke. Wani lokaci suna amfani da damar cewa an samu 'yan ta'adda daga cikin Fulani, to sai su shiga ta wannan ƙofa suna ta propaganda, suna ƙoƙarin nuna muku cewa gaba ɗayan Fulani 'yan ta'adda ne. To kaga idan suka fenta kwakwalwar ku da wannan, daga nan sai ku shiga yaƙi. Wasu kuma suna amfani da zaluncin shugabanninku akan ku, suna ingiza ku, bayan yunwar da suka sa ku a ciki, su dawo kuma suna karkashe ku. Duk da na ga wani yamin comment wani cewa mu da irin wannan halin da muke ciki, ai ma gwara ai yaƙin ma kowa ya huta kawai. O dama ashe idan an yaƙi hutawa ake yi. Wasu kuma suna amfani da saɓani na addini da ake da shi, musamman tsakanin Musulmai da Kiristoci, suna so su ingiza yaƙi. So kada wawancin mai zamanto irin na mutumin nan mai 'ya'ya 10 da ɗansa guda ɗaya faɗa cikin ruwa, sai ingiza familinsa gaba ɗaya suka faɗa cikin ruwan nan wai domin su tsamo shi, amma daga ƙarshe gaba ɗayansu suka nitse, babu wanda ya fito ya rayu. Mai hankali ne kawai ke gane cewa idan har fitina ta taso, duk matakin da za a ɗauka a mai da ita ba shi ya kamata a ɗauka, ba matakin da za a ƙara ingiza ta ba. We should be wise and prudent, please.
Sarkin Gobir na Sabon Birni wanda Allah ya marasuwa hannun 'yan ta'adda, 'yan bindiga, Muhammadu Isa Muhammad, Sarkin Gobir na Sabon Birni, wato mutum ne wanda yake sananne yankin Gobir ta Hadama da yankin Gobir na Tudu. Wato idan aka ce yankin Gobir ta Hadama, Gobir wadda a cikin Najeriya wagga wadda a ta Sabon Birni. Gobir ta Tudu kuma Gobir wadda a cikin Nijar, wadda a ainihin Gobir ta Tsibiri. Babu shakka a wannan yanki na gabacin Sokoto daula ce, ko kuma ainihin kashi 2 bisa 3 na jihar Sokoto daula ce wadda ta hwada ainihin cikin daular Gobir inda aka hito. Domin kahin ainihin jihadin Shehu Usmanu da ainihin garuruwa na Hillani bayan jihadi, daular da masarautar ta Gobir ita ce daula wadda ke mulki wannan yanki. Tun daga gehen yankin Zamfara abin da ya kawo gehen iyaka da Argungu, ƙasar na Bami, abin da ya kawo ainihin ya shiga cikin Jamhuriyar Nijar, wajajen su Maradi, wajajen su Madawa, wajajen su Tsibiri, duka yanki ne na daular Gobir inda ɗiyan Gobir da ainihin jikokin Gobir ke sarauta kahin daular Usmaniya. To shigowar daular Usmaniya ta sa ainihin bayan wannan hada na jihadi, ainihin daular Usmaniya ta karɓe wurare, ta samar da sarautu ainihin waɗanda ko dai Hillani ke sarauta irin Gwadabawa da irin Isa, to ana kiran su da Gobir. To wannan ainihin yanki na Gobir sanannen yanki ne wanda yake cewa Gobirawa har yanzu suna da ƙarhi na faɗa a ji cikin wannan yanki. Kuma wannan sarki na Gobir, Muhammadu Isa, wanda Allah ya mara su hannu 'yan ta'adda, shina cikin sarakunan daular Gobir waɗanda da ƙarfi cikin wannan yanki na Gobir. Wannan shine takaitaccen bayani akan sarkin Gobir da wannan daula ta Gobir yanzu.
Beautiful, mun gode maka, Malam Basharu. Malam Basharu, yanzu mun fahimci masarautar, kuma mun fahimci kuma wato wani takaitaccen tarihi game da wannan masarautar da wannan bawan Allah yake head. A Allah jikan shi. To yanzu ya aka yi, yana gidan shi ne 'yan sandan suka zo suka kama shi, ko dai a ya yi wani tafiya ne? Kuma wannan tafiyan da ya yi, wa ya gayyace shi? Ya aka yi wannan sarkin ya zo ya fada a hannun 'yan bindigan?
Ai wannan sarki an kira shi taro ne babban birnin jihar Sokoto tsakanin Ainihin masarauta ta Gobir ta Sabon Birni zuwa ainihin birnin Sokoto akwai kilomita 200 da kusan 15 ko da wani abu irin haka. Har ya shigo garin na Sokoto, ya yi taron da aka kira shi hukumance tare da gwamnati da majalisa ta sarakuna. Yana kan hanya ta komawa ainihin gari ne na Sabon Birni a yanki na Gobir. Akwai wani wuri inda aka ce Makwana Mahalba, idan aka wuce nan ne wannan 'yan bindiga suka same shi, suka halbi mota ta yi cikin daji ta tsaya, suka kama shi. To dama wannan yanki ɗin ai sanannen al'amari ne ga gwamnatin tarayya, sanannen al'amari ne ga gwamnatin jiha cewa wannan yanki shekara 12 yau muna fama da ayyuka da cin zarafi da cin mutunci da kashe al'umma da kama mutane da garkuwa da su da ƙona garuruwa da gargada dabbobin mutane, garuruwa da ƙauyuka. Yau shekara 12 muna fama da wannan itila'i wannan yanki. Wannan al'amari na ayyukan 'yan bindiga ba bako ba ne, kuma sananne ne, kuma dukan gwamnatoci namu sun sani shekara 12 ana haka. To yana kan hanya ta ne bayan wannan taro daga gwamnati ta kira shi babban birnin jihar Sokoto, yana kan hanya ta komawa masarauta ta ne wannan abu ya faru, inda 'yan bindiga suka kama shi da shi da ɗan shi wanda ke jiha na yi, domin ɗan nashi shi ke tuƙin motar, suka yi cikin daji da shi. Kuma waɗannan abubuwa sun ka ainihin wanzu har ya yi kwana kusan 26 gare su kafin su ainihin halaka shi. Wannan shi ne abin da ya faru gare shi.
Malam Basharu, na ji ka ce ɗansa shi ke tukin motan, shi dan kuma yan bindigan sun kama shi kenan ko diya?
Tare da ɗan ne aka kama su, aka yi cikin daji da su. Ai wannan haihai na bidiyo wanda 'yan bindiga suka sako na sarki yana buƙatar gwamnati da al'ummomi da jama'an musulmi a cece shi, a ceci rayuwa ta shi. Na faɗin shekara ta 74 cikin duniya, yana faɗin shekara ta 40 da wani abu, dukka waɗanga shekaru da ya aikin al'umma ya kai, kuma aikin masarauta ya kai, kuma ma'aikaci ne na gwamnati. To ai wannan yaro kuma da suka bugu tare da shi, ai shi ne ɗan nashi wanda ake ce Kabiru, kuma jika ne ga sarkin Gobir na Madawa, ainihin sarkin Gobir na Tudu. To ai kaga lokacin da aka samu shi sarkin babu ba shi da rai, shi wannan yaron Kabiru shi aka anso daga gare su. Hello?
Na'am, dansa Kabiru aka hanso a hannu yan bindigan.
Eh, bayan shi sarkin da aka je an so shi wajensu, suka ce a ba su kuɗi a so musu masu nunuka na hawa kamar yadda suka saba idan suka yi garkuwa da mutane daga gabacin na Sokoto, kuma aka cika masu wannan buƙata wanda suka ce. Amma duk da haka nan Allah bai kaddara aka isko sarkin da rai ba, ko da aka zo sun halaka shi, shi wannan yaron Kabiru shi ɗaya ne ada rayuwa, kuma aka an so Kabiru aka taho da shi.
Interesting. Kuna sauraron mu on Kibla FM, suna na Fuad Umar. Malam Basharu Altin a wato gayawa shi ke tare da mu from basin shi daga Sokoto State, Nigeria. Yanzu abin da ya faru ga wa kake gan laifin wane ne a cikin lissafin da ka yi?
Ai wannan al'amari ai ƙarara shike. Ai dole ne al'ummar ta dibi waɗanda an magabata gare ta, kuma waɗanda an magabata gare ta su ne waɗanda sarakunan. Kuma waɗanda sarakunan gashi yanzu irin abubuwan da ake bin su ana yi masu, domin ba shi ne sarki na farko ba wanda aka yi ma wannan cin zarafi a jihar Sokoto. Akwai basarake na yankin Tangaza, shi ma haka an kai mai, aka isko shi gida, aka yi mai yankan rago, aka hallaka shi. To wannan sarkin na gabacin Sokoto, sarkin Gobir, kuma gashi haka ta kasance. Ai kuma duka 'yan siyasa waɗanda ke shiga cikin al'umma su ce a zaɓe su, domin babu wanda a cikin gida ne wanda aka zaɓa daga gida ne, sai ka hita ka ce ga alkawullan ka ga jama'a, sai ka nuna ka san matsalolin jama'a, kuma ka nuna kai kana da magani.
Wanda za ka ba jama'a domin ta sha ta samu waraka, sannan al'umma za su yarda da kai su zaɓe ka. Haka dai abun shike gare mu, dukkan wanda ya shigo gabacin Sokoto shina buƙatar al'umma ta zaɓe shi ya kai ga madahun iko, ai shi kan yi magana ne akan samar da tsaron. Kamar yadda waɗanda shugabannin suka shigo yau shekara ɗaya suna bisa mulki, sun yi mana alkawula za su samar da tsaro, sun yi mana alkawula sun san matsalolinmu, sun yi mana alkawula idan duka kuɗaɗen da aka bakama al'umma domin raya ƙasa na ƙananan hukumomin takwas da an gabacin Sokoto, kai ba ma ƙananan hukumomin takwas ba, jihar gaba ɗaya, idan kuɗaɗen za su ƙare, sun yi mana alkawula da kamfe cewa za su samu mana da tsaron. To ai kuma ga inda muka kwana, kuma ga inda muka tashi. Babu tsaron, ƙarshen ma abu ya ƙara ta'azzara. Sarakunan mu masu kima gare mu, masu girma gare mu, sun zama su ne ake farauta, su ne 'yan bindiga ke farauta, suna so su hallaka. Gwamnati ce ta kasa warwas, gwamnatin ba ta iya komi, domin inda za ta yi aina ta yi, babu wani ɗan bindiga cikin duniya wanda ya fi ƙarfin jami'an tsaro na gwamnati. Wa Bello Turji, wa Halilu Sububu, wa wani ɗan bindiga wanda a shahararre, wanda yau ta kai ta kawo saboda kasurar su suna hitowa suna yin hoyahoyi na bidiyo, suna gwada ma duniya ƙarfin makamansu. Ga su da bindigogi AK-47, ga su da ainihin machine gun, ga su da kartushi iri-iri riƙe gare su, ga su da magoya bayan bila adadin, kuma suna gwada ma duniya suna da ƙarfi, kuma an ƙyale su. To ai kaga babu wani wanda an da iko ya faɗa da su in ba gwamnati ba, kuma gwamnatin ba ta yi ba. Saboda haka gare mu gwamnati ce ta kasa, ba kowa ba. Wannan shi ne gaskiya al'amari.